To, jama'ar Anambra Onitsha, ga kayan wata 'yar sari ta sassara suna tare da ku a garin Onitsha. Wato wannan shine ba a bawa mai kishiya. Irin maganin da za ki gigita namiji wanda za ki rikita shi ki samu babban matsayi, haɗi wanda zai sai miki martaba da girma. Za ki ga har tawai ina ga mai gida a rana sai ya miki. Don wannan haɗi yana da kyau, haɗi ne na malamai da hayaƙi ne da nasha da kuma matsi, yana da kyau ƙwarai da gaske. Wannan shine yawa, wannan shine kin fi budurwa uku sabon sirri. Wannan sabon haɗi ne na daban. Wannan shine zaren mamaki, wani sabon sirri ne mai kyau na matsi ne. Wannan ma na matsi ne, shi kuma wannan abinci ake sa mai gida ya sharɓa. Sai kuma ga kin fi budurwa uku daɗi. Kin fi budurwa uku daɗi shi kuma ɗan zamani kenan, nasawa ne shi kuma wannan kin fi budurwa uku daɗi shi wannan nasawa ne. Yana da kyau sosai, magani ne wanda yake rikitar da namiji ya haukata shi. Shimfiɗa ne da zaki zauna a zuciyarsa ko yana tare da wata mace ke ce a ransa, yana da kyau. Ga kuma yajin maza, ga garbaro yajin maza wanda zai sa namiji ya samu ƙarfi kamar matashin doki wanda zai daɗe tare da mace sosai. Sannan ne ga kuma tsimin lahaula. Wannan tsimin lahaula yana gangaro wa mace ni'ima ya daɗi da sha'awa, yana da kyau sosai, yana sa ki je ki tsunduma a kogin ni'ima. Sannan ne ga kuma wannan zuma ta bi ta zaizai. Ita ma zuma riɗi ta bi ta zaizai tana da kyau, tana ƙara wa mace martaba da daraja da kwarjini wurin mai gida, tana da kyau. Ga kuma garin bujan kishakaf. Shi bujan kishakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar kogi, yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, ya ƙara ruwa kamar kogi, kuma yana jan hankali da mallaka. Bujan kishakaf kenan. Sannan ga shaki matsi. Shi kuma wannan sirri mace shan shi za ta yi a baki, amma zai matse ta, zai game ki ciki da waje, kuma zai ƙara miki taste da ruwa da ni'ima. Yana da kyau sosai wannan haɗin. Sannan ga sabulun gwangwali. Sabulun gwangwali maganin infection, yana matsi, sannan ne yana sa ƙamshin gaba, kuma yana maganin infection, kuma ana wanke nono da shi, yana hana nono faɗuwa, yana sa ingancin nono. Yana da kyau sosai wannan. Sannan ne kuma ga wannan daɗi goma maganin abu goma. Shi kuma daka ne, gari ne wanda aikinsa kamar yankan wuƙa. Yanzu sha yanzu magani yanzu. Ga kuma kalolin gumbuna. Gumbuna su kawai ɓangaren ƙara ruwa ne da taste, ko da yaushe da daɗin ki. Mai gida zai je yana tare da ke kamar yana tare da zuma. To fa ga ko da kuɗinka sai da rabonka. Ko da kuɗinka sai da rabonka. Yauwa, natural sex powder shi kuma magani ne wanda gaskiya daraja ce da matsayi. In dai kina shan wannan maganin namiji na kusanta ki, to zai ji kamar duk duniya kin fi kowace mace daɗi. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga kuma wannan jiki magayi humuran mallaka, ga ƙarama ga kuma babba. Jiki magayi humuran mallaka kenan, tana da kyau. Sannan ne ga wannan mulkin mallaka na farin jini da kwarjini, ƙanshin shi ake so namiji ya ji. In dai mace na amfani da shi a jikinta gaskiya za ta ji daɗi. Yana da kyau ƙwarai da gaske, na ƙamshi ne. Sannan ga ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin malamai, ƙyallen bala'i na mallaka da sayan girma da daraja na mace. Shi na mallaka ne, za ki riƙe mai gida ki juya abun ki kamar waina a tanda, yana da kyau. Sannan ga garin emergency. Kin ko ga ba zama kenan, ba ki fi daga wando. Ɗan Zamfarawa garin emergency daka ne na alfarma na ƙwarai wanda ki sha shi yanzu ki ji jikinki ya game yanzu ne. Sannan ne ga kuma wannan hatsabibin daka. Hatsabibin daka shi ma daka ne wanda mace za ta sha, yana da kyau da daraja, yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne kuma ga wannan jigidar. Jigidar sirri kenan. Jigidar sirri ta mata wacce za ki ɗaura tana mallaka da jan hankalin namiji. In dai mai gida na ganin wannan jigida yana taɓa ta, ai raɗa an tashi. Wannan jigida tana da kyau, tana da nasara sosai. Sannan ne ga kuma wannan kwalli ɗin da muka saba baku labari. Yauwa, haɗin kwalli na malamai idon ka idona don muhibba da farin jini. Shi kwalli ne da ke sa mallaka, farin jini, kwarjini, kare sihiri, har neman mijin aure da kuma irin mallakar mai gida in kina tare da shi. In dai kuna haɗa ido da shi, wannan kwallin shi kawai gefen daraja ne, zai sai miki daraja sosai da matsayi. Sannan ne ga dakan alfarma, shi ma na sha ne. Dakan alfarma yana da kyau ƙwarai da gaske. Dakan alfarma ga kuma katangar nasara, shi ma daka ne. Waɗannan dakan fa suna da kyau in dai kina shan su ba ke ba ƙafewa, kuma ko da yaushe da daɗin ki za a je ki normal. Sannan ne ga tukunyar daɗi. Tukunyar daɗi abubuwa ne a ciki. Wannan tukunyar daɗi abubuwa ne a ciki kala biyar, yana kala huɗu kai, yana da kyau. Sannan ne ga ɗungurungum sirrin mara na mallaka. Tab, a wannan ɗungurungum shi mai aure, mara aure, bazawara da sauransu duk za su yi amfani da shi. Kin ga wannan ɗungurungum? Yar uwa kawai ki neme shi ki sha mamaki. Sannan ne ga wannan hayaƙin. Wannan hayaƙi ne na tsuguno. Kin ga in kin tsuguna hayaƙin nan, ai a ranar bakin mai gida baya rufuwa. Sannan ne ga wannan zinaren haɗi. Zinaren haɗi. Ga kuma wannan na tsarki na kama ruwa, sabulu ne, yana da masifar kyau, yana cire infection, yana sa ƙamshin gaba da sauransu.